Ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya, kaɗan daga cikin shirin da ya gabata.
Dan ba shi duniyar duniya.
Haka lalaya aka yi ne.
Gayan nan Abba ne ya zo min da wani gaye dan malam, kai kaga kuɗin da yake hannunsu.
Yaron malam kenan. Yanzu haka a shagona wayan 1,100,500 siya.
Dubu miliyan 1 da wani abu.
Shi ka san ai asubarsa almurinsa kawai.
Amma gaskiya gara da ka fidda ni.
Na kalala, na kalala.
Kai, ƙarya ne. Dole in bi su nema an karɓi rabona, cuta ta ɗau cuta. Kai, buga baburin nan.
Ni ba dan fashi ba ne.
To aka yi aka kira sunanka a wurin binciken da muke yi?
Wai ɗaya daga cikinsu muna business da shi.
Wani irin business kuke yi?
Ya kamata.
Idan dai na lissafa daidai.
Ke, za mu da
Allah ya.
I am happy you are looking fresh this afternoon. I want to start by congratulating all of us. You know, we have three problems here and within. Am I right?
Yes, sir. Yes, sir.
Menene su? The first one is crime. Second one is what? Crime. The third one is crime and criminality. Criminals ɗin nan sun hana mu bacci, sun hana mu ibada, sun hana mu zuwa kasuwa, sun hana mu kasuwanci, sun hana mu yin komai. And we are not afraid of them, are we? So today, why I called you out is to appreciate you. Mu ce muku mun gode for a job well done. So our Operation Lion Squad went out of their way, out of their comfort zone to fight all of them. Kuma duk an kama su. So today, we want to accord or award one person. He is the best officer of the year, and that is DSP Aliyu Haidar. DSP Haidar, congratulations. DSP Haidar, congratulations. This is a medal of peace. This is a medal of success. This is to encourage you for what you have done to Nigerian police. Congratulations, we are proud of you. And this is to encourage other police officers to do more. You are the best officer of the year. Congratulations. You know, Haidar has done what he can do. Amma shi kaɗai ba zai iya succeeding ba. We have to put our heads together to fight our common enemy. Kun gane? Police cannot do this alone. Dole ne sai mun samu information kamun mu yi aiki. Haka ne? So our door is always open for anybody that know or hear about criminality or criminals, come and tell us and we will act promptly.
A duniya, a duniya, a duniya,
Saraki na san
a duniya,
sarki na san
a duniya, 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 a duniya.
Allah shi kama ma sarki.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. A duniya, a duniya, a duniya,
Saraki na san
a duniya,
sarki na san
a duniya.
Yawa, san da zuwa.
Sannan ka.
Ya garin?
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Kaga ban gani ba ko?
Wallahi.
Wallahi.
To ya sabgogi?
Wallahi na neme ka a waya ban same ka ba, amma kaga kuɗi na turo ma.
Eh, kamar dai da yamma ko?
Eh, Abdulwahab a warwasa.
To yanzu dai kaga ragowan ɗakunan da suka rage mana.
Ba ni wannan ɗin kawai. Ai ina son wasu ɗakunan amma an ji ban zo sai in karɓa.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka.
Wayannan 'yan lambar gudu ne, jiya da daddare suka shigo mana. To tun a jiya da daddaren na so na aika musu wasiƙa, sai na ga ya kamata in bari ka zo domin ka san me yake faruwa.
Me dalilin ku na yi mana kutse?
Labai, mun shigo neman arziki ne.
A gonar tawa?
Labai, a gonar taka mu ma ai muna da aiki a cikin gonarka.
Allah shi kama maka sarki.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya,
Saraki na san sarki na san
a duniya, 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 a duniya. A duniya. A duniya.
Allah shi kama ma sarki. Ga mai zanen nan an zo da shi.
A duniya.
Waye wannan? Mayaƙi ne.
Hello? Igwe.
Hello? Ka yi jan wuya ka huta mai gida. Wallahi alhamdulillah.
Ai ba mu daɗe da shigowa Kano ba. Now. Ok, to ba matsala, ba matsala, bari in kira Alhajin. Ka jan wuya ka huta.
Igwe.
Kana ta ina ne?
Wallahi ka ga ina area, Igwe.
To mai gida ne ya ce ko me muke yanzu mu ajiye mu je Kaduna mu same shi.
Kaduna kuma?
Akwai wani assignment ɗin da za mu.
Ok, to shikenan. Yanzu bari in je gida in ɗauko jakana.
To i sauri ka shirya maza maza ka zo yanzu mu haɗu da kai.
A ina za mu haɗu da kai kenan?
Ka zo ka same ni a can ba. Sai mu wuce.
Ok, to ba matsala, yanzu zan shigo insha Allah.
Alright.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. A duniya, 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 a duniya. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, ka ci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Lamba 5 da lamba 6. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Dodon mai karo ɗan isa, babu irin gida na zo, ba ni kirin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta.
Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ɗan jarida.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final! Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa, maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so kike ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan famasi. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so
Wallahi mama, ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida.
Trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mamu.
Madugu!
Mamu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum. Wannan cibiya na iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga, ko mai daɗewarsu a jikin mutum, muna ba da taimako ana warkewa insha Allahu. Muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi ɓangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne.
'Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damunku, kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara.
Masturbation cleanser, wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar mazakuta ta ɗa namiji ko kuma ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta buɗe sabon ofishi a cikin garin Difa, a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, anan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurinmu.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan, ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, Madugu ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya.
Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus, kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya, kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Barka dai, manaja.
Yawa, barka.
Ga zan wuce.
Eh, nawa ne nan?
20,000.
20,000?
Da lamba ta na zo. Oh. Thank you.
Wanke motar nan ko ka abun nan ne.
Wa alaikum salam.
Barka. Mai gidan yana nan?
Yana nan.
Ki ce mishi ya yi baki.
Bari in sanar da shi. Salamu alaikum sa.
Wa alaikum salam. Ya na ganki duk jikinki yana bari?
Sa, mun yi baƙi.
Suwaye?
Sa, 'yan sanda.
Ɗan sanda ko kuma 'yan sanda?
Sa, 'yan sanda.
Okay. Calm down. Saki jikin kike. Let them in.
Ya ce za ku iya shiga.
Gode.
Wa alaikum salam.
Sunana DSP Aliyu Haidar Abubakar.
And how can I help you?
Mun zo bincike ne akan ƙorafe-ƙorafen da aka shigar a kanka da kuma kamfaninka.
Bincike kuma ka ce, officer? To me ya haɗa wani bincike da kamfanina? Ko kuma 'yan sanda kuna cikin wannan yadda na wannan jice-jicen wa'yancin mutane wanda suke amfani da wata yarinya mara asali domin ta ga cewa ta ɓata min suna da kamfanina? Ina baka shawara, officer, ka fita daga cikin wannan maganar da duk wani abu da ya shafe ni idan har kana so ka ci gaba da samun abinci sau uku a rana. Sannan kuma za ka rasa aikinka, za ka rasa ƙimarka, uwa uba za ka rasa mutuncinka da duk wani abu da kasancewar ka yi building a wannan kariyar taka.
Kana so ka razana ni ne? Kana magana da DSP ne. To ina mai shawartar ka. Idan kai ma kana son mutuncinka, kimarka da darajarka, to ka ba mu dama mu yi abin da ya kawo mu.
DSP, leave my office. I say, leave my office now!
Officers! Ku yi searching office ɗin nan ko ina.
Okay, sir. Wanda kake nufi ne, officer? You are mistaken. Ina so in ƙara jaddada maka cewa kana ƙoƙarin yin kuskuren da baka taɓa yi ba a cikin rayuwarka. Kuma ina gaya maka za ka ɗanɗana kuɗarka idan ka ci gaba.
Officers!
Sir!
Arrest him.
Okay, sir.
Kar ka taɓa ni! Arrest him!
Okay, sir.
Umarni mai gidan bai ba mu, ka fito kawai.
Mu. Waya mu.
Mu je mana.
Inna lillahi.
Baya mu.
A duniya. A duniya.
Hello, barista.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Hello?
Mun haɗu gararamaci.
Aha.
Wata amarya nake so yanzu nan.
Ka zo ka ɗaukar min ita.
A ina?
Zan ma kwatance yanzu yanzu nan. Amma ba na son ɓata lokaci, saboda idan ka ɓata lokaci komai zai iya watsewa, aikin zai iya tashi. Ka natsu fa ka san me kake, kuma ba na son ka zo kai da wani. Kai kaɗai nake so ka zo, kuma yanzu yanzun nan ka ɗauko babur ya kawo ka, ka ɗau drop. Ba na buƙatar ɓata lokaci saboda ni ma yanzu zan fita. Amma ina so na karanta maka abin da za ka yi ne kafin na fita, saboda ba na nan nake so ka zo ka ɗau amaryar, yanzu zan bar gurin.
Ok. Kai.
Kana ji?
Eh, ina ji.
Wannan kayan ka nutsu ku lissafa su sosai, ka gane?
Ok, ba matsala.
Yanzu zan je zan dawo.
Ok, A ba matsala.
Kar fa a samu matsala fa. Kar a samu matsala. Ba ka ba zan baka jakuna.
Insha Allah.
Abu ba da. Ah.
Ya. Na yi waya da sashen, ta ce min gata nan za ta.
Ni ma mun yi waya da wayannan yaran. Na ce in sun zo reception su kira ni, sai in je in same su.
Kuma kawai shi kenan sai ka wani tashi zungui zungui kawai ka je har reception ka je ka tawo da wasu. Su menene yasa ba za su zo nan su zo su same mu ba?
Ni so nake in sun zo mu ƙara wasu ɗakunan. Ka gane, kowa sai ya ji kiransa. Amma mu zo mu tare a nan wajen nan ya zama kwata, in ya so kowa sai a bashi ko ɗaki ɗaya ne.
Ba matsala. Hakan ya. Zan ba ku kuɗi ma a kama ɗakuna da yawa don kowa ya samu ya saka ta yawa. Hakan ya.
Lalle yau gidan nan akwai manya-manya.
Yawa barista, wannan shine aikin da muke buƙata kai mana a yanzu.
Sai dai kuma baka san dan akasin da aka samu guda ɗaya ba. Yanzu haka da ka ganni nan wallahi bana gari, na je Abuja. Na je hiyarin wata shari'a ne wallahi a Abuja. Kuma ina tunanin gaskiya zan iya kai Lahadi ko Litinin ma ban dawo ba.
A'a, to ai faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Dama kes ɗin a Kaduna ne. To mu kawai za mu wuce Kaduna, kaga in ka tashi dawowa kawai sai ka jira sai ka tsaya a Kaduna ko?
Eh, a kai wannan mai sauƙi ne, babu damuwa.
Zan taho kawai, in ya so sai mu gama a Kaduna.
Ok, to shikenan, babu damuwa. Kawai za mu yi hakan.
Ok, to sai na ji ka. Na gode.
Wai ka san yau Alhaji na yana gidan nan? Yana gidan nan, suna tare da oga.
Sannun ku dai.
Oh, barka ne.
Sunana Barista Awal. Ina da clients a nan.
Waye client ɗin naka?
Dr. Abba.
Ok. To, Allah, je ka ga oga ka ce me wani ya zo gurin Dr. Abba.
Permission to come in?
Yes, come in.
Dr. Abba yana da bako.
Bako kuma?
Lauyana ne.
Ka ce mishi shigo.
Barista, barista.
Ya aiki?
Lafiya lau, na ku aikin?
Wala lafiya lau.
To Allah ya taimaka.
Ina fatan dai client na dai ba wata matsala tare da shi.
Ah, lafiya kalau wallahi. Ok. To za ku iya zuwa.
Okay. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah.
Isa aiki.
Alhamdulillah, na ku.
Lafiya lau wallahi.
Madalla.
Okay.
Bismillah.
Okay, na gode.
Sannu.
Ina fatan dai ba wata matsala ne ko?
A duniya. A duniya. A duniya.
Allah shi kama ma sarki lokaci.
A duniya. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Kana ji? Ka kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai same ka. Ma'aikatanmu suna nan zuwa on standby. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Kar ka kashe wayarka, ka bar waya a haka, ana tracking layin yanzu yanzu. Akwai ma'aikata on standby.
Kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ji amarya.
Me kike kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Daina kuka da Allah da
Aisha, ni dan uwanki ne. Da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so da ce kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji.
Kajiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi, za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista, a kama ni da hannu dumu-dumu.
To bari sai da harkar ta ku duba shi da shi.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis, 5 ga watan Januwari, a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani, ku kama ni.
Me ‘yata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka, kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba, san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindi ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na kashe
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a, ku taimaka min don Allah.
Da kuka kin ya amarya.
Ma'aurata, albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani don rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya ₦10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi bane ba daidai yake da MSK Booster ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi.
Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mustapha Kamshi ne gidan turare inda ake.
So ya kika gani, ya an burge ki, na ƙware ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala maki kika duba sai kin samu abin da ya miki. Duk wani nau'in turare dan ki ƙware na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani, nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka bane ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka, muna kawo brand ɗinsu. Wanda suke makwabtaka da mu kamar Nijar, Chadi, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu. Adres ɗinmu kuma, mutanen da mazauna Kano, ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30. To a nan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani, ko me ka gani akwai. In ma babu wani abu, in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauƙi da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba.
Nambobin wayar da za a kira ko a turo saƙon message ko kuma WhatsApp, Zabiya za ta tela kora musu.
+234 8187
9213 ko kuma 70 23 44.
49 +234 67 96
Goron tula muna siyarwa.